Ko yanzu aka tambaye ka man na ƙasa waza da baka sani ba, don Allah in an je ba da sallah aka ce wani shiga gaba, don Allah ka shiga gaba. Wallahi baka iya baka cincinta ka ba da sallah ba. In ta lalace baka sani da aka gyara ba, akwai matsala. Ko mota kake tuƙi fa, in baka da kaza, baka da kaza a ka'idar Road safety, ba za a bari ka tuka ba, ka saka zama direba ba sai kana driver's license, sai motar ka tana da kaza, akwai spare tire, akwai fire extinguisher, akwai kaza kaza kaza. In babu su baka cancanta ba. In hadari ya tashi gaba, kana iya tuka mota daga Sokoto har Lagos bayan hadarin komai ba, baka buƙaci fire extinguisher ba, baka buƙaci spare tire ba, baka buƙaci. Amma yanzu a kaddara kana tukin mota daga Sokoto zuwa Lagos, sai da ka kai ka cikin dajin nan na Niger, kana cikin tafiya, sai da ka kai dajin nan na Ibadan, babu mota gaba babu mota baya, taya ka ta fashe, babu spare taya, za ka yi? Lokacin za ka gane muhimmancin spare taya. Haka kabliya da ba'diya suke. Sai da duk ana sa ka kai sallah kawai raka'a biyu kawai ka sallame kawai, babu matsala. Amma radda ka kwafsa, to wannan za a gane cewa fa akwai matsala fa, wallahi babu spare taya, baka ɗauki spare taya ba. Me spare taya? Me driver's license? Me duk abin da ake buƙata ga mai driver ya kasance da shi shine sujudu sahwi ga mai sallah. Don haka in baka da sujudu sahwi, kakkai ka dacewa da shi, bismillah, kai dai shiga, kai dai shiga. Ka zo in kakka shiga kai raka'a biyu ka samu matsala, ka sallame, ashe ba raka'a kai ka zula uku, ka rasa mi zaka yi, asirin ka ya tono ga jama'a. To amma yanzu ga abin da zai rufa maka asiri, ga karatu, ga yadda ya kamata a yi. Asirin ka ya tono ga jama'a, kuma inda Allah ma ka yi kuskure don baka yi daidai ba. Zaka ba mata jama'a aka yi ba, tsakaninka da Allah ake yi, baka gyara ba, baka yi daidai ba.